Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu salon magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Subdu. Idan za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Zayyana, wallafar Nazir Adam Saleh. Da shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda mama da ita da matsolan saurayinta da ke Kano, inda suke cece kuce a kan cewar har yanzu ya kasa sai mata mota. Don haka ta kaɗa kai ta tafi birnin Abuja, inda shi kuma ya ce ya kamata ta dawo. Ita kuma ta ce ba za ta dawo ba har sai ya yi alkawarin sai mata mota ko kuma ya turo mata kuɗin motar ta cikin akawun ɗinta. Take shi kuma ya yi alkawarin cewa zai turo mata waɗannan kuɗaɗe matuƙar za ta dawo. Sannan kuma ya ce da ta turo masa akawun namba ɗin nata. Take mama ta yi tsalle ta dira ƙafa cikin murna, ta ce gaskiya ne. Hakika abin da malamin tsibbin nan ya faɗa min gaskiya ne. Daman sai da ya ce min shi magani kaɗan kaɗan yake ci. Haba, na fi wata 6 ina zuba masa magani a abinci yana ci, amma ja'irin ya kasa yi min koda kyautar 40,000. Sai gashi yanzu a banza zai siya min mota. Duk ya biya ruɗe, ya ɗauka ba zai sake gani na ba. Mama ce ke faɗin haka a cikin zuciyarta, sannan sai ta ƙudiri aniyar in har Alhaji Bilyamunu ya siya mata mota, to fa la shakka sai ta saya wa malamin ta mashin. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Mama ta ci gaba da latsa lambar wayar baby. Yanzu kam damuwar da take tattare da ita ta ragu, domin ta san in babu nan akwai can, idan hagu ta iya sai a koma dama. Ta san ko bata samu ganin baby ba, tana iya yin waya Alhaji Bilyamin ya turo mata koda katin waya ne ta siyar domin ta samu kuɗin motar dawowa. Wayar mama ta sake ɗaukar ruri a karo na biyu. A wannan karan ma mama ta yi zaton ko baby ce, amma da ta duba fuskar wayar tata sai ta ga ashe baƙuwar lamba ce. Yanzu haka ma wani wahalallen ne, mama ta ce gami da tsaki, sannan ta ɗaga ta kara wayar a kunnanta. Hello, wane ne? Ni ce baby, dan Allah mama ki haƙuri. Wallahi wayata na jefar yanzu nan, wata wayar na aika aka siyo min, kina ina? Mama ta ajiyar zuciya ta ce, ina nan Federal Secretariat inda kika ce na tsaya, na fi awa ɗaya da sauka. Oh, ki haƙuri ƙawata, ga mu nan zuwa yanzu nan, ai gidan babu nisa daga inda kike. Mintuna 10 da wasu ‘'yan daƙiƙu sai ga su a bayan mota ƙirar Fijo, wata dunƙulalliya mai kamar ƙwai, wani dogon direba mai dogon sanƙo kamar titin mota shine yake jan wannan mota. Fara tafiyar suke da wuya sai direban motar nan ya kunna na'urar sanyi, nan da nan sassanyar iska ta fara fifita su. Mama ta ajiyar zuciya sa'ar da ta ji sanyin iskar ya fara busar da gumin goshinta. Kina hutawa ƙawata, mama ta ce da bebi. To ya muka iya haka nan? Hali yayi, bebi ta ce, sannan ta kalli hannun mama ta yi ƙasa-ƙasa da murya yadda direban ba zai iya jin abin da ta ce ba. A'a, ja'irar ƙawata, tsumma maƙunshin cuta, mage mai kwanciyar ɗaukar rai, a ina aka yi miki wannan haɗaɗɗen zanen ƙunshi? Mama ta duba hannunta cikin mamaki sannan ne to ta ji kamar na'urar sanyi ta fara huro mata zafi. Mama ta yi imani da cewa har sa'ar da ta shiga cikin wannan motar babu wani zane a hannunta, amma sai gashi yanzu ya bayyana rangadadau kamar ma yanzu aka gama zana shi. Me na ga kin haɗe rai? A'a, Ni wallahi da gaske nake yi, ba tsokanar ki nake yi ba. Kai, wannan idan ne wasa ai sai ki ɓace min nawa honorable ɗin. Baby ce ke faɗi sa'ar da ta ga yanayin fuskar mama. Mama ta feso da wani murmushin ƙarfin hali ta ce, ai na ɗauka tsokana ta kike yi. Ko kusa wallahi, kai, zanen nan naki yayi kyau fa. Idan muka koma Kano sai kin raka ne inda aka yi miki wannan zanen. Baby ta ce da ita, lokaci guda kuma ta kama hannun mama tana dubawa. Kai, yana ji hannun naki yayi sanyi ƙarau kamar ƙanƙara. Lafiyar ki kuwa? Mama ta duba kawar tata da murmushin yaƙe ta ce, lafiyar kenan, me kika gani? A can ɗaya ɓangaren kuma Honorable Jatau ya ƙura wa mama idanu ƙurr, baya ko ƙiftawa kamar wani tsohon mai. Tabbas ya yaba da abin da ya gani. A cikin wani ƙaton ɗakin shaƙatawa suke a tsakiyar wani gida wanda ke ɓoye a bayan wani munafikin lambu. Lambun dai na shaƙatawa ne. So huɗu ne a cikin ɗakin daga ɓangaren gabas. Baby ce da ƙawarta mama, kowaccensu sanye da wata irin doguwar rigar alatsi ne mai shara-shara kamar buhun algarara. A ɓangaren yamma na ɗakin Honorable Jatau ne zaune da babban abokinsa Honorable Sabo, wanda shine saurayin Baby. Tun sa'ar da mama ta sauka a gidan shakatawar na Honorable Sabo, saurayin Baby ba su samu ganinsa ba sai washe gari da misalin ƙarfe 10 na dare. Ya shigo gidan a cewarsa, in dai har ba ƙarya yake ba, wai tun jiya suke gurin taro ba su fito ba sai yanzu. Wannan bata damu Baby da mama ba, domin sun huta, sun wahala a cikin ƙaton gidan na alfarma, babu kowa a ciki sai su da wani ɗan durƙusasshen kare mai yawan gashi irin na Turawa da kuma masu dafa musu abinci. Idan sun ci sai su yi kwanciyarsu su yi barci, idan sun farka kuma su kunna talabijin su ta kallon fina-finan da ake watsawa a ƙasashen Turai. Babu abin da ya dame su, duk abin da suke buƙata magana kawai za su yi sai a kawo musu. Sa'ar da Honorable Sabo ya dawo ne da misalin ƙarfe 10 sai suka gaisa da mama, shi kansa ya yaba da abin da ya gani, to sai dai kuma bai sai nuna hakan a zahiri ba, tunda dai ga Baby manna kusa da shi kamar cinga. Bayan yayi wanka ya huta sai ya buga wa abokin nasa Honorable Jatau waya domin ya sanar da shi cewa baƙuwarsa ta sauka kuma ga sunan za su zo gidansa yanzu nan. A sane da zuwa mama, Honorable Jatau ya faɗa yana dubanta da ‘'yan muci-mucin idanuwansa masu kama da idanuwan maciji. Tabbas a yadda ya ga mama a zahiri har ta fi yadda ya ganta a hoto burgewa. Ina ganin sai mu tafi ko tunda mun haɗa ku, Honorable Sabo ya ce, sannan ya yi wa Baby alamar ta miƙe tsaye. To ƙawata, sai yaushe kenan? Mama ta tambayi Baby. To, za mu waya, Baby ta ce game da kashe mata idanuwa. Da haka dai suka fice daga cikin ɗakin, fitar suke da wuya, ko motarsu ba su tayar ba Honorable Jatau ya dawo kusa da mama. Ya zauna sannan ya ɗaura hannayensa biya kan kafaɗar ya ce, na ji daɗin zuwan ki mama, kuma hotonki ya burge ni, to ashe a zahiri ma kin fa haka burgewa. Ina son ki sani cewa ba za ki nadamar zuwa garin Abuja da kika yi ba. Mama ta limshe idanuwa irin na ƙwararriyar 'yar bariki, sannan ta feƙe murya inda take cewa, kai ma ba za ka nadamar gayyata ta da kai ba. Abin da ba su sani ba shine wani a cikinsu ya tafka kuskure. To shikenan, tashi mu shiga daga ciki, na ga dare ya fara yi sosai. Babu musu mama ta miƙe tsaye sannan sai ta bi shi a baya zuwa cikin wannan ɗaki. Ɗakin dai mama da inda take a rayuwarta ba ta taɓa ganin irinsa ba, ko da a cikin mafarki lokacin sanyi. A duk lokacin da wannan ke faruwa, ƙarfe 2 saura ne na dare. Dare yayi dare, birnin tarayya Abuja ya shiru, ba ka jin komai sai jifa-jifan haushin karnuka nan da can, da kuma kukan tsuntsaye, shi ma dai jifa-jifa. Haka nan da mutum zai kasa kunnensa da kyau, ba zai rasa jin rurin dubban na'urorin sanya ɗakuna da suke ta faman aiki a cikin birnin ba ji ba gani ba. Don haka ba dole ne waɗannan ‘'yan ƙananan sautuka su damu Honorable Jatau ba tare da shi da baƙuwarsa mama, waɗanda suke kwance abinsa kan gado na alfarma. Barci har da munshari, sannan a hankali da ƙiƙuna wucewa lokaci na matsowa, har sai da ɗan gajeren hannun da ke fuskar wani kyakkyawan agogo na azurfa da ke ajiye a gefen gadon ya nuna ƙarfe 4 na asuba. Honorable Jatau ya matsowa daidai wannan lokaci, Sannan ya tashi zaune a kan gado, daga shi sai ɗan gajeren wando yana mutsuka idanuwa. Bayan wasu ‘'yan daƙiƙu idanuwansa suka washe, sannan sai ya miƙa hannu zuwa kan wani ƙaramin teburi dab da gadon ya kunna wata irin fitila mai malafa. Nan da nan wani tattausan haske marar kashe idanuwa ya mamaye ɗakin. Honorable Jatau ya miƙe tsaye a tsakiyar ɗakin, sannan ya ƙura wa mama idanuwa wacce take kwance a kan gado tana tashar babbaciya banta cikin nutsuwa. Ya ce a zuciyarsa, "Hakika na yi sa'ar yarinya." Sannan ya nufi ban ɗaki da ke fuskantar ɗakin kwanan domin ya zagaya. Honorable ya tura ƙofar ban ɗakin a hankali ya shiga, sannan sai ya turus a ƙofar cikin mamakin sa'ar da ya ji zubar ruwa a cikin ban ɗaki. Mamaki da fargaba suka mamaye zuciyarsa a lokaci guda kuma, domin ya san su biyu ne kawai a ɗakin. "Shigo mana, ya ka tsaya nan? Ni ma fitsarin ne ya matse ni, na so in taɓa ka sai na kamar kana jin daɗin barcin." Wata mama ce tsaye a cikin ban ɗakin sanye da doguwar riga irin waccan ta mamar da ya bari yanzu na akan gado tana bacci. Cikin tsananin firgici Honorable ya dubi mamar da ke tsaye a cikin ban ɗaki ya ce, bakinsa yana rawa, "Baki na gani yanzu na a kwance akan gado ba?" Mama ta girgiza kai cikin mamaki, sannan ta haske shi da murmushi ta ce, "Ko dai tarin wannan ƙaton bargon naka mai gashi ka gani kake zaton ni ce?" Honorable ya girgiza kai a tsorace, sannan sai ya dube ta ya ce, "Jira ni anan, ina zuwa." Jiki na rawa ya nufi cikin ɗakin kwanansu. Tun kafin ya ƙarasa bakin gado, sai wata mamar ta miƙe zaune a kan gadon ta ce, "Wallahi ni har ka bani tsoro, ina ka tafi na farka ban ganka ba?" Honorable Jatau ya dubi ƙofar ban ɗakin a tsorace, sannan sai ya zauna a kan gadon ya dubi mama a firgice ce, "A'a, wai ba ke na gani yanzu na a ban ɗaki ba?" Mama cikin kisisina ta matso kusa da shi tana kallon ƙaton tumbinsa ta ce, "Kai fa baka rabuwa da abin dariya, yaya gana a nan tare da kai zaka ce ka ganni yanzu a ban ɗaki?" "Kai, mama, ina ganin a yi tuni wannan kalma ta makale a makogaron Honorable Sa'ar da ya ji wasu irin farata masu kamar ƙarfe sun nitse a cikin tumbinsa. Honorable ya buɗe baki zai kurma ihu, amma sautin bai fito ba daga cikin bakinsa. Aka kece da wata irin mahaukaciyar dariya, sannan sai wani farin hayaƙi ya turnike cikin ɗakin. "Wa ya faɗa ma? Wani ƙaton banza maci amanar iyalansa yana taɓa min mata." Wata kakkausar murya ce daga sama take faɗin haka. Mama ta fito a guje daga cikin ban ɗaki a tsorace, sa'ar da ta ji mahaukaciyar dariyar tana zuwa bakin gadon sai ta turus. A kwance akan gado, harshensa ya zazzago waje, hanjinsa a waje, jini ko ina akan gadon Honorable Jatau ne. A can a ɗaya ɓangaren kuma, matar Alhaji Bilyamin take cewa, "Haba Alhaji, yaya za ka fita baka ba da kuɗin yaran nan na zuwa makaranta ba?" Wata katuwar mata ce uwar gidan Alhaji Bilyamin ke faɗa masa wannan kalma. "Ke dai wallahi ba kya gode wa Allah, yanzu kuɗin makarantar ma sai na basu, eh, ke ba za ki iya basu ba? Kai dai baka tsoron Allah Alhaji, yanzu tsakani da Allah aikin me nake yi da zan samu kuɗin da zan biya ɗawainiyar makarantar yaran nan? Haba Alhaji, wallahi ya kamata ka rage irin wannan mugun hali naka. Yanzu ka dubi yaran nan ƙanana sai yawo suke yi a cikin tsimma kamar 'ya'yan marasa galihu. Ka dubi manyan 'ya'yankan nan, duk yawanci abokanansu suna da motocin hawa, amma kai don mugun hali da matsolanci ko ɗan lifan ɗin nan ma na zamani ka kasa saya musu su dinga zuwa makaranta da shi." Alhaji Bulyamin ya katse ta ta hanyar ɗaga mata hannu. "Kinga, da Allah sauri nake yi, ni ban tambaye ki wa'azi ba, kuma ba rediyo na kunna ba. Rediyo ma da nake ji kullum kwanan duniya ya ishe ni. Yanzu dai ga ₦400 nan ki raba musu su tafi, in sun je sacewa malamin gobe za a kawo kuɗin makarantar." Matar ta dubi kuɗin da ya miƙa mata cikin takaici. "To in ka bada wannan ya zami da maganar abinci kuma? Na faɗa ma tun jiya ba mu da ƙwayar shinkafa ko guda ɗaya a gidan nan. Waken ma shi ma ya ƙare, gashi ma jibi za a mayar da su Ummi da Hafsat makaranta. Zan turo yanzu nan a kawo buhun masara da na wake da kuma fulawa." Yana gama faɗin haka sai ya nufi gareji inda motarsa take cikin sauri yana duba agogo. Ƙarfe 4:30 na yamma, matar ta share hawayen baƙin ciki da ke tsartuwa akan kumatunta, sannan sai ta ce cikin shashshekar kuka, "Allah, idan muna da haƙƙi akan wannan mutumin da yake zaluntar mu, Allah ka bi mana haƙƙinmu." A can a cikin garejin Alhaji Bulyamin ya buɗe motarsa ya shiga, Sannan ya fice a guje. Wani yaro Mukutar ya zo da sauri ya rufe garejin. Ko da ya fara tafiya cikin motar, sai ya ɗauki wayar sai danna wata lamba, sannan ya kara a kunne. Hello? Mama, kina ji na? Eh, ina jin ka. Aka ce daga can ɗaya ɓangaren cikin shekar kuka. A'a, me ya same ki na ji kamar kina kuka? Kaina ne yake ciwo. Mama ta zumbuɗa masa ƙarya. Oh, to Allah ya sauke. Alhaji Bulyamin ya ce, sannan sai ya daɗa da cewa, ki je bankin ki ki dubo, na tura miki da kuɗin sayan motar, amma 500,000 ne kawai aka samu. Da a ce jiya ne, da ba ƙaramin farin ciki maganar za ta sa mama ba, amma abin da ya faru a daren jiya ya gama fitar mata da sha'awar komai a duniya. Sa'ar da mama ta tabbatar da aljanin da ya musu zanen ƙunshi shine ya kashe Jatau, sai ta haɗa nata nata, gari na wayewa ta baro Abuja. Amma mama ta yi sa'a domin ta samu wata gantalalliyar ₦1000 a cikin hular Honorable Jatau da ke falon gidan. Duka duka bata fi sa'o'i 4 da sauka ba, Alhaji Bulyamin ya bugo mata wannan wayar. Saukar take da wuya ta kunna rediyo domin jin labaran BBC na rana, kamar yadda ta tsammata. Tun farko sun faɗi labarin rasuwar Honorable Jatau, a cewar su ma ana zaton 'yan fashi ne suka kashe shi. To amma har yanzu babu tabbacin iya adadin kuɗin da suka sata. Daga nan ba sake kwakwaran wani bayani akan rasuwar tasa ba. Sai jifa-jifan bayanai da aka ɗauka daga bakin wasu abokan aikinsa 'yan majalisa. A yanzu haka mama da take zaune jira take yi da kwararta bebi ta bugo mata waya ko kuma saurayinta Honorable Sabo domin jin inda take, amma ga mamakin ta har yanzu shiru. Haka nan a yanzu ma da ta ji wayar tata ta ɗauri, haka nan a yanzu ma da ta ji wayar tata ta ɗauri, ta yi tunanin su ne, sai da ta ɗaga ta kara a kunne, sai ta ji ashe saurayinta ne na Kano, wato Alhaji Bilyaminu. Ya na jikin yi shiru, ko baki ji daɗin abin da na yi ba ne? Na ji, mama ta ce da shiya ta kaici. Yauwa, ko kefa? Alhaji Bulyamin ya ce baki na rawa. Yanzu to sai yaushe zaki dawo ɗin? Na dawo ma. Kina nufin yanzu kina nan Kano? Eh, ina gida. A to gani nan zuwa. Yanzu yanzu nan. Alhaji Bulyamin ya ce, sannan sai ya karkata kan motar sai ya sauya hanya ya fasa zuwa bikin saukar karatun Alƙur'ani da aka gayyace shi. Me ke damuna ne? Alhaji Bulyamin ya tambayi kansa sa'ar da yayi fakin da motarsa a ƙofar gidan mama da ke can unguwar Na'ibawa. Shi kansa abin na bashi mamaki irin yadda ya ga ya damu da mama sosai a 'yan kwanakin nan. A da can lokacin da suka fara alaƙa, sam sam ba ta gabansa, ya dai ɗauke ta ne kamar sauran matan da suke mu'amala da su. A haɗu kawai, a watse, babu wata dangantaka mai tsayi. A yanzu da Alhaji ya fakin da motarsa a ƙofar gidan, ji yake yi kamar ma zai iya auren mama saboda irin ƙaunar da ya ji tana kwarara a cikin zuciyarsa. Alhaji Bulyamin ya fito daga motarsa ya rufe, sannan ya nufi cikin gidan kai tsaye, abinka da wanda ya saba shiga. Ya riga ya san mata biyu ne kawai a cikin wannan gida, daga mama sai wata inyamura wacce ke aiki a kamfanin magani. Mafi yawan lokuta bai fiye ma iske ta a gidan ba, amma duk sa'ar da aka yi dace ya samu inyamurar a gida, in zai fito sai ya jefe ta da kyautar 500, ba dan komai ba, sai dan kawai yana son ya burge mama. Ƙwanƙwan, kina ciki ne? Alhaji Bulyamin ya ce sa'ar da ya shiga farfajiyar gidan yana wani bubbuɗewa, wai shi ga ɗan duniya. Ina nan, shigo, mama ta ce, jikinsa na rawa game da ɗokin ganinta. Alhaji Bulyamin ya kutsa kai cikin ɗakin mama, sannan ya samu guri ya zauna a kan gado kusa da mama. Kai, yau ana zafi, ki kunna AC mana. Jikinta ba laka kamar ƙasar da ƙwai ya fashe mata a ciki. Mama ta miƙe sannan ta nufi makunnan na'urar sanya ɗaki ta kunna. Ina ga mama, tunda mun gama da maganar mota, kamata ya ce na sauya miki gida fa. Alhaji Bulyamin ya ce yana kallon irin ƙirar da Allah ya mata, sai ya ga kamar ta ƙara kyau. A zuciyarsa yana cewa, idan na rabu da mama, ba zan sake samun wata mace a duniya kamar ta ba. Mama ta dawo kusa da shi ta zauna sannan ta ce, kai ɗin ne za ka iya siya mutum gida? Wannan ma sa'a aka yi ka siya min, a hakan ma sai da ka ƙwange min ₦500,000. Alhaji Bulyamin ya cire babbar rigarsa gami da hularsa ya ajiye a gefen gadon, sannan ya shafi dogon sankonsa a daidai lokacin da sassanyar iskar AC ta fara fifita shi. Ya ce, da a ce hajiya mai gidan nan za ta amince da wannan gidan da kike ciki, da sai in siya miki shi. Allah ya sa, mama ta ce a yatsine. Sannan ta kalli wayarta.
Tana mai mamakin abin da ya sa har yanzu su bebi ba su neme ta ba. Anya ko ɗan sanda ba neman ta suke yi ba? Ta san dai babu abin da zai hana a ce ita ta kashe shi. To tunanin me kike yi kuma na jikin ya shiru? Alhaji Bilyamin ya buƙata. Tunanin rayuwa mana. Haba mama, ke dai kin fiye damun kanki wallahi. Menene ya zafi haka da har ya gagaru ruwan sanyi da za mu zuba masa? Mama ta yi shiru bata ba shi amsa ba. Lokaci guda kuma tana ɗan wasa da ‘'yan yatsun hannuwanta. Zaman sa ɗakin ta ni ya gama gundurarta, domin duk hankalinta yana can Abuja. Sai dai babu yadda za ta iya, tunda dai ya zuba mata ₦500,000 a asusunta. In ban da wannan, ai da tana ta fatattake shi. Nan da nan sai ta samu kanta tana mai addu'ar Allah sa ya gaggauta ya fita ma ya bata guri, domin tuni ya gama damanta. Na daɗe ban ga murmushinki ba, dan Allah ki saki fuska. Haba, ki saki fuska mana ko ayi mana ruwan sama. Mama ta saki wani busasshen murmushin yaƙe, ta duba Alhaji mai dogon sanko ta ce, kai dai Alhaji baka girma wallahi. Alhaji Bulyamun ya shafa dogon sankonsa sannan ya ce, haba, in za mu tuba da wannan harka, kenan harshe ma zai tuba da yawan surutu. Amma ko kai asara, mama ta ce da shi a cikin zuciyarta, in ban da sha'anin yawon dandi, mace ma ba ta da zaɓi, ai da babu abin da zai sa mai mu'amala da dattijo kamar wannan ɗan kusan shekaru 60. Shi yasa a kullum idan ta tuna da tarihin da ake faɗa mata tun tana ƙarama, sai ta jinjina wa mahaifinta, domin aƙalla dai shi bai yarda sun yi zaman banza da mahaifiyarta ba, aure ta yayi. Kai, amma fa zanen ƙunshin nan naki yayi kyau, Alhaji Bulyamin ya ce. Lokaci guda kuma ya kalli wannan ƙunshi ya ce, kai, gaskiya ƙunshin nan ya zanu zizi.
Labarin zuciya, labarin zuciya, labarin
Labarin zuciya, mita 88.5 Dala muryar zamani.
To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice, ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum.